Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa.
Kafin a gaisa da Allah, ina zuwa. Ina zuwa. A ji nan. Masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa har sai, wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata.
Nan manyan su yi maganar su, mu karu mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Usman, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa.
Kafin a gaisa da Allah, ina zuwa. Ina zuwa. A ji nan. Masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa har sai, wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata. Saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗoro.
Malami.
Kwarai kuwa.
Kaji abin da malam
Wani Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita. Da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, kai Idan mutanen da suke da yawa, kana ji malam Usman, kai haƙuri.
Kana ji malam? Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rungumi juna. In an fahimta.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen matsalar da bayanan da suke kunshe da ita
Kowa a cikin su zai tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa ma babu
sallama. To su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi, Wallahi na rantsi da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Muna neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai kake tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi abu akan kala shi ya fada munaza.
Wallahi tallahi.
Me hikima zama mu a nan gurin ne?
Wallahi tallahi ina zuwa.
Eh?
Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna, za a je.
Ai, tunda kuka neme mu zo mu zauna. To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba. Hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so ma
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a kana ce mana
Kuma ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah haka muka yau tambaya ɗaya.
A ba zan
Ai abu ai ya tambaye ni.
Ba ni za ka tambaya ba.
Ya ce nuna mar inda ya zama shirka.
Ka nuna mana inda ya
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waj'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah yana da juz'i, to haƙiƙa kafirci ne mabayani.
Ya katse.
Wannan shine ayar Allah.
Malam Usman, abin da
Alhamdulillah, mun ji wata dama mun san da abin da yake kafirta
Idan fa kuka ci gaba da wannan.
Allah ne ya gafarta.
Ga tafsiri ai. Ai ga tafsiri.
Ai ka baka buɗe ba.
Gashi, gashi. Yanzu za mu karanta.
Ko
Ku bi shugabancin nan da aka abu shugabancin nan da aka.